Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 39. Tuni Zulfa ta gaida Anwar ta ɓace a wajen ba tare da ya ma bi ta kanta ba, bari ya amsa gaisuwar nata, don gaba ɗaya hankali da idanuwansa na ga Naila. Tun fitowarsa, murmushi ya saki kaɗan yana wani taɓe baki, ya mara mata baya zuwa dining ɗin, yana faɗin, "'Yan mata, me kika shirya mana ne? Ni fa sauri nake zan wuce, ba a sallame ni da breakfast ba, ko so ake na yi late akan yadda na saba isa akan lokaci? Ga ɗimbin patient can da suke son gani na. A yau ɗin nan da zarar na isa Abuja, oya maza a sallami bawan Allah, a zo dai a masa wani kyakkyawan sallaman kuma na musamman ko." Yadda ya maganan idanuwansa cikin na Naila da ke dubansa cike da mamaki, yana wani ɗage mata gira guda, ya sa ta saurin kawar da kanta tana magana ciki ciki da baya jin me take faɗi. Shi kuma ya ƙi ɗauke idonsa daga kanta, ji yake tamkar ya ɗauke ta su isa Abujan tare, don bai san wani irin yanayi zai shiga na kewa da tunaninta da za su dinga kassara dukkan ƙwazonsa akan aikinsa ba. Har ta ajiye plate ɗin da ta zuba masa abincin bai ɗauke idanuwansa daga kanta ba. Ya AA, tea ko kunu za a zuba? Naila ta jefa masa tambayan a shagwaɓe, idanuwan suna shigewa cikin na juna. AA Mai Nasara ya dangwabar da kansa tare da zuba mata harara, yana faɗin, "Tea first, ina ga kunun zaki zuba min a ƙaramin flask ne kawai in wuce da shi." "Ok to," cewar Naila tana ɗaukan cup ta haɗa masa tea ɗin ta ajiye a gabansa. Agogon da ke manne a bangon side ɗin dining ta duba, 9 saura kwata. Ta miƙe don koma kicin ta kwaso sauran abin karin ta kawo dining. Muryar Anwar ya shiga kunnuwanta yana faɗin, "Jima na 'yan mata, ina zuwa kuma." Naila ta koma ta zauna tana zumbura baki da takaicin kalmar 'yan matan da yake jifan da shi. Tsabagen ya raina mata wayo. Bayan ya gama amshe budurcin ya maida ita mace mai mace sosai, shine zai dinga wani kiranta da 'yan mata. Duk wannan korafin ita da zuciyarta take kayanta. Idanun Anwar Mai Nasara akan cup lid ɗin da ta tsuke su alamun tabara. Ya ɗauki cup ɗin tea ɗin ya kai baki ya yi masa kurɓa ɗaya ya ajiye, yana mai da dukkanin hankalinsa gare ta tare da tsare gida, ya koma very serious ɗinsa. Hakan da Naila ta gani yasa ita ma ta shiga nutsuwanta tare da mai da hankalinta gare shi dan jiran mai zai fito daga bakinsa. Naila, kamar yadda na faɗi, yau zan koma bakin aiki. Ga amanan gidana da kanki nan na damƙa a hannunki, ki kula min da kanki da gidana. Sannan kuma ban amince da fita ko ina ba banda wajen aikin ki. Yau direba ɗin da na ɗauka Shehu zai fara zuwa, shi zai kai ki yana ɗauko ki. Ko gidan momi ban ba da daman zuwa ba sai an kira ni an tambaye ni idan na yi ra'ayi to. Ke koma me ta so na buƙata fita sai kin kira ni idan time ɗin kin san ina office ina kula da patient, text me zan gani. Sannan ban yadda da fita babu hijab ba, idan kika fita da mayafi ban yafe ba. Sai maganan haɗa ku da Huda da ban samu na yi ba saboda wasu dalilai. Idan Allah ya dawo da ni lafiya zan sauke wannan nauyin. Yanzu me kike da buƙata, me kuma kike ganin za a buƙata a nan ɓangaren kafin in dawo next week? Ki yi tunani and don't text me, ko ina hanya ne zan gani sai na sa a kawo. Naila ta dube sa a wani shagwaɓe, domin haka kawai sai ta ji jikinta yayi sanyi, ba ta son ya tafi. Cikin wani irin murya can ƙasa take faɗin, "Allah bani ikon kiyayewa. Zan duba idan akwai abin da za a buƙata ɗin sai na yi text ɗin kamar yadda ka ce. Amma dan Allah ya iya kai min izini in dinga leƙa gidan momi idan na dawo daga ofis zuwa dare, sai na dinga dawowa nan in kwana. Allah bana jin daɗin zama a nan daga ni sai masu aiki. Please dan Allah ya Anwar ka bar ni na je." Salon yadda Naila ke magana magiyan cike da narke murya da shagwaɓa ba ƙaramin taɓa zuciyar AA Mai Nasara yayi ba. Ya zuba mata ido yana jin wani maganaɗisu na yawo a cikin jininsa tare da wani narkeken soyayyanta da ke kassara ilahirin zuciyarsa zuwa gangar jikinsa. Ya lumshe ido yana buɗewa tare da sake tsare ta da kallo kamar zai haɗiye ta. Girgiza kai ya cikin wani irin tone yake faɗin, "No baby, ban amince ba. Abu ɗaya zan amince da shi, su Amal su dinga taya ki zama idan bana nan. Da zarar na dawo ke a ran da ma kika san zan shigo gari bani buƙatar in dawo in samu kowa sai matata, right?" Wani daɗi ne ya lulluɓe zuciyar Naila, ita hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Ta dube sa cike da murna tana faɗin, "Thank you so much ya AA." Hakan ma ya Allah ya kai ka lafiya ya tsare hanya. Ya amsa da amin yana mai jin daɗin addu'anta a gare shi. Idanuwansa a kanta yake faɗin, "Ni ba irin wannan godiyan nake buƙata da baby, bari dai in gama sai mu je room ɗina in nuna miki irin kalan godiyan da nake so." Yayi maganan yana kanne mata idanunsa guda. Tsikan jikinta ne ta ji ya zuba, wani abu na sukar zuciyarta tare da bin jininta. Ta yi saurin ɗauke idanuwanta daga dubansa tana sake shagwaɓe face.
Naila ta yi gaba don duba masa ko Umman ta kai ga tashi. Cikin sa'a ta samu Umma har ta yi wanka tana ƙarasa shiryawa, don har ta saka kaya a jikinta ma. Sakon Anwar na son su yi sallama. Naila ta sanar da Umman Nawara bayan sun gaisa. Umma ta amsa da to ba damuwa. Ce masa ga nan fitowa, mu ma yanzu da mun yi breakfast za mu bar gidan nan. Naila bana so a zuhur ta yi ban bar Zaria ba. Yanzu muka gama waya da antinki Hindatu, ta ce na kira wayanki baki ɗaga ba. Wai ita duk tunaninta tare da ke za mu isa Yobe. Dangi da labarin ganin ki ya isa gare su, su ganki ido da ido. Na ce mata ba yanzu ba, za ki biyo mu daga baya idan kin kammala bautan ƙasanki, tunda sati kaɗan ya rage miki. Allah sarki anti Hinda, wayan na can na baro sa ɗakin ya Anwar. Ina ga ai ni ma na sha tare za mu tafi Umma. Ina son in ga garin Yobe da duk wani wanda nake da alaƙa ta jini da shi. Cewan Naila kenan suna fitowa tare da Umma da ta yafa mayafi a jikinta zuwa falo, inda AA ke zaman jiran fitowansu. Sallama suka yi da Umma, yana musu fatan Allah ya kiyaye hanya. Tare da sanar da ita insha Allah da zarar Naila sun kammala sabis za su taho baki ɗayansu zuwa Yobe, kowa da kowa su ganta, shi ma a san shi a matsayin suruki. Umma ta yi masa fatan isa lafiya tare da saka masa albarka, ta juya ta koma, shi kuma ya maida dubansa ga Naila yana nuna mata hanyar bedroom ɗinsa yake faɗin, "Ab kin ga na yi mantuwa baby, zo mu je ki taya ni duba wani abu." Yadda ya magana cike da serious ya sa Naila binsa zuwa bedroom ɗin nasa. Alhaji Ahmad Mai Nasara da iyalansa suka fito don yi wa su Alhaji Muhammad Damaturu rakiya zuwa mota inda Biliya zai kai su Kedi su hau train zuwa Abuja. Naila ta raɓe jikin abbanta suna sallama da juna bayan sun yi da ummanta. Hawaye na bin face ɗinta, wani irin kewa take ji na sake mamaye zuciyarta. Rarrashinta yake da kalamai masu daɗi. Nawara hannunta cikin na Amal Mai Nasara, face ɗinsa sam babu walwala. Ji take ina ma a barta nan tare da su Amal ɗin ta yi rayuwanta cikin ahalin nan da ta ji daɗin rayuwa da su cikin kwanaki 2 kacal da suka yi tare da juna. Mummy da Umman Nawara da suka ja gefe guda suna tattauna wasu maganganu. Kowanne face ɗinsa cike da ɗimbin kewan ɗan uwansa da zai yi ne. Ya Usman ne iso yana ma abban Nawara fatan isa lafiya, dan shi ma a yau zai wuce Gombe komin yamma. Bayan sun shiga motar ne da ta isa side ɗin da Nawara ke zaune tana raɗa mata wani magana a kunne wanda ban ji me take faɗi ba. Gani ne Nawara ta saki murmushi tana ɗaga su Naila hannu. Umman Nawara ma hannun take ɗaga musu, tana ji tamkar su wuce da su Nailan baki ɗaya ne, amma babu hali. Haka motar su ya fice daga gidan su Aliyu na faman mitan su ba su ga Uncle AA ba. Nawara ce ta sanar da su ai baya nan, amma ga kuɗin siyan ice cream nan da ya turo musu ta account ɗinta. Da yake ya AA ɗin ya san Amal Mai Nasara, amsan dital ɗin Nawara ya turo kuɗi ya ce su yi tsaraba. Ko Naila bata san yayi kyautan ba sai da Nawara ke nuna ma Umma alert ɗin sosai, kuma Naila ta yi farin ciki da hakan. A cikin gidan Momi kuwa bayan sun Umman Nawara sun tafi, Naila ce ke gaya Momi yadda suka yi da ya Anwar ɗin akan cewa Samuel za su bi ta su dinga zama tare. Momi ta ce to ta je ta gaya wa Daɗi da kanta ta ji mai zai ce, idan ya amince shi kenan. Ko da Naila ta tambayo Daɗi sai ya ce to ya amince, amma ban da yawo a can. Daga ƙarshe ma ce mata ta tura masa su Amal dan ya ja kunnen su. Ko da Samuel suka je Naila za su bi, ba ƙaramin farin ciki suka yi ba. Nan da nan suka haɗa duk abin da za su buƙata. Zuwa can yamma Shehu sabon direba ɗin da ya AA ya kawo Naila ta kira shi ya wuce da su gida. Zuciyarta cike da kewan iyayenta sosan gaske. Ko da suka isa gidan ya AA ɗin, Naila idanuwanta na sauka akan inda motocinsa ke fake. Tunaninsa ya haska cikin kanta. Dukkanin moment ɗinsu na ɗazu da safe da suka yi spending tare juna ya shiga dawo mata daki-daki. Ta wani limshe idanu tana jin wani kewa na musamman na bin zuciyarta. Har yanzu ba jin sonsa take a cikin zuciyarta ba, amma ta sani ko ta ƙi ko ta so dole ta sanya AA Mai Nasara cikin sahun maza first class da suka iya nuna soyayya da kulawa akan abin da suke so. Ya har yanzu ba jin sonsa take a cikin zuciyarta ba, amma ta sani ko ta ƙi ko ta so dole ta sanya AA Mai Nasara cikin sahun maza first class da suka iya nuna soyayya da kulawa akan abin da suke so. Ya bala'in irin tarairayan mace ya sa ta mance wani so ko ƙi idan suna tare da shimfiɗa. Har suka shige ciki Naila na jin duk jikinta a sanye yake. Basu jima sosai ba da shigowa Naila ta duba Amal Mai Nasara tana faɗin, "Ya Amal, me za mu yi for dinner yanzu? Akwai kawai a ɗaura. Je ki huta kawai babyn ya AA. Ni da Nafis za mu shiga kicin mu yi. Je ki kira mijinki yadda ya isa Abuja. Ni san so nake ki bi ki ga yanayin zuciyarsa. In ba haka ba kina ji kina gani waccan fitsararriyar za ta bar ki a baya. Ki ajiye komai a ranki ki rungumi abinki. Ke za ki koya masa yadda zai so ki Naila ya kuma dimiya ba tare da ya ankare ba. Bare ma yake ke ma luck ce tun a yanzu duk wanda ya ga irin duban da ya ke miki kaɗai zai tabbatar da zuciyarsa ta kamu da soyayyarki ba da wasa ba. Ke ce dai kike jan jikinki kina basar da shi. Naila, dole fa sai kin tashi tsaye. Ke ma kina taka naki rawan ko baki jin sa a ranki. Haka nan zaki dinga tilasta kanki kina maida masa martani duk wata soyayya da zai gwada miki. Ina tabbatar miki da cewa ba za a jima ba za ki ji soyayyarsa ta miki kamun da zaki yi mamaki. Naila da Nafis dai tunda Amal ta fara jawabinta suke binta da ido. Maganganunta na ratsa su don sun san gaskiya ne tsagwaron da take faɗi. Musamman Naila ta fi kowa sanin kalaman Amal gaskiya ne, don ko ya AA baya jin kunya ya nuna mata soyayyansa ko a gaban waye a yanzu. Ita ce dai har yanzu ta kasa sakin jiki ta gaskata zuciyarta akan da gaske son ta yake yi din ko kuwa jikinta yake so da ya samu take sakar masa ya yadda yake so da ita. Ta yi saurin miƙewa tsaye tana duban Amal take faɗin, "Kai ya Amal, wai yaushe kika karanci ilimin love ne haka?" Suka saki dariya. Naila tana ɗaukan wayar Amal ɗin take sake faɗin, "To a taimaka a bani namba ɗinsa sai na je na fara trying tura masa ko da text message ne, ko banza ai yayana ne, ko babu lasa a tsakaninmu." Ta ƙare maganar da dariya. Su ma dariyan suka nufi suna faɗin, "Wallahi ya Amal, wannan yarinyar munafuka ce, ita ma fa ta harbu da soyayyar sa, basarwa kawai take. Kin ji text message mai zafi za a tsara masa da za a hana masa bacci yau, muguwa." Naila ta kwashe da dariya tana kai wa Nafis duka a baya take faɗin, "Ke kuma mashiranciya ba ta ina na harbin daga zan taimaka in yi abin da kuke so yanzu sai na ce na fasa ma, kowa ya yi zamansa inda yake. Ai shi ma bai kira ni ya jiya su Umma suka wuce ba." Ta yi magana cike da shagwaɓa sosai tana nufin hanyar bedroom ɗinta riƙe da wayan Amal Mai Nasara da ta cire mata pin don ta ɗauki lambar ɗin ya AA ɗin. Bayan Naila suka bi da kallo suna murmushi. Naila ko kwance ta yi a rigingine tana zuba dukkan numbers ɗinsa uku da ta loda a wayan ta ido, MTN, Glo da kuma Airtel. Fita daga contact ta yi ta nufi message ta yi selecting number ɗin MTN ɗinsa don tura masa saƙon ta nan. Ta jima bayan da ta tafa abin da ta rubuta ɗin tana tunanin ta tura ne ko kar ta tura. Da ƙarshe dai ta kundin bala ta tura ɗin tana saurin gogewa daga wayarta ta miƙe ta sake nufo falon da ta bar su Amal. Ganin ba su cikin ƙaramin falon inda ta bar su da yasa ta gane sun wuce kicin ɗin kenan dan ɗaura girkin, sai ta ajiye ma Amal wayan inda handbag ɗinta yake ta nufi side ɗin AA Mai Nasara. Falon tsaf yake. Ta nufi bedroom ɗin inda ta san a hargitse suke suka bar bed ɗin da safe. Gadon ta gyara ta kawar da kayan da ta bar su bisa sofa wanda ya cire da safe ta kai inda ya dace ta ajiye, sai da ta tabbatar ta kintsa komai tsaf sai tashin ƙamshi yake. Ta rufo ɗakin ta fito zuciyarta cike da jin kewarsa da ba zai misaltu ba. Bangaren Huda kuwa zaune take tana amsa call wanda yanayin maganan da take zai baka tabbacin da namiji take wayan. Ta ɗauki tsawon lokaci tana wayan kafin ta ajiye tana sauke idanuwanta akan Zaituna da ke tsugunne gabanta. Alamun kiran ta tayi ta zo ta tadda Hudan kuma na amsa waya. Ke ki gaya min gaskiya, lokacin da kuka je binne wannan layin ta bayan sashen can babu wanda ya gan ku kamar yadda kuka sanar ko akwai?" Cewan Huda tana tsatsare Zaituna da idanu. Zaituna ta girgiza kai tana faɗin, "Wallahi anti, babu wanda ya gan mu, domin inda muka samu nasarar sakawa ma can daga ƙarshe ganin ne muka samu muka ɗaga wannan abin har muka haƙa muka saka layar interlock take nufi." "Oke, tashi ki je, saura kuma ko da wasa ku sanar da wani mahaluki an sa ku binne wani abu a cikin gidan nan." Huda ta yi maganan cike da tsawon da ya sa Zaituna saurin tashi ta bar wajen a guje. Huda ta ja tsaki tana sauke ɗaukan wayarta don ci gaba da kiran line ɗin AA Mai Nasara amma baya picking. Ta sake tura masa da saƙo kamar yadda take yi tun ɗazu, don tun da ta tashi wajen 10 safe yau ta ci karo da text ɗinsa guda biyu. Ɗaya alert ne da kuɗi, ɗayan kuma ina sanar mata da komawansa Abuja bakin aiki ne. Tunda ta karanta wannan saƙo har zuwa yanzu take zaune a inda take, zuciyarta bai huta da shiga kunci da firgicin yadda Anwar Mai Nasara ke ƙoƙarin tabbatar mata da cewa da gasken gasken ba ta gabansa a yanzu. Jifa da wayan ta yi ta miƙe tsaye. Tana ji zuciyarta tamkar za ta kama da wuta. "Wallahi yanzu na fara son ka AA Mai Nasara, kuma sai burina ya cika na mallakan ka ne kaɗai. Dole ka dawo ƙarƙashin iko na Anwar Mai Nasara." Wadda ta yi maganan a bayyane tana ɗaukan wayanta ta nufi bedroom ɗin ta fu. Toilet ta nufa, zuciyarta na sake kunnuwa da ɓacin rai, ta rasa da me za ta ji. Ɓacin ran Anwar ko wannan jarbabben jinin da ya kasa tsaya mata. Dole kisan abin yi akan wannan jinin Huda ya zama dole a tsaida shi ko ta wani hali. Wani sashi na zuciyar Huda ke haska mata kalaman cikin kanta. Wanka ta yi ta sake kintsa jikinta ta fito. Agogo take kallo ta ga lokaci ya ja amma ta riga ta yi sosai. Yamma ta riga ta yi sosai, ba za ta iya fita ta je zango har ta dawo dare bai mata ba. Hakanan ta hakura akan cewa gobe da sassafe za ta nufi zango, daga can su wuce wajen Boka Tsigau don a san mai yiwuwa akan wannan jinin da ke ta zuba.
Karmo, Abuja. Misalin ƙarfe 8:30 na dare motar AA Mai Nasara ya shigo gidan da yake renting a nan Karmo. Fako motar sa a cikin katon parking space na gidan. Hannu ya mika ya ɗauko ledan da ya yi take away na abin da zai ci for dinner da ya ajiye a seat ɗin mai zaman banza, ya fito tare da kulle motar ya ciki. A gajiye yake sosan gaske, don tun da ya shigo Abuja bai huta ba. Patient ɗin ya gani suna da yawa, gashi yanzu haka daga cikin gari yake, ya je Asokoro ne ya duba patient ɗin da abokin Daddy ya masa ya matsa lallai da zaran ya shigo Abuja ya je ya ganta. Daga can ne ya tsaya a wani cafe ya yi take away, yana ajiye ledan da wayoyinsa a center table, ya nufi corridor ɗin da zai sada shi da bedroom ɗinsa. Kayan jikinsa ya cire ya nufi bedroom don yin wanka. Allah ya so ya yi sallolin shafa'i da wuturi kawai ya rage masa. Ko da ya fito ya kinsa shafa'i da wuturin ya fara gabatarwa. Ya nufi kicin don dafo ruwan da zai sha. Tun da ya shiga hospital wayoyinsa kaf a silent suke don baya son damu. Riƙe cup ɗin tea ɗinsa ya fito yana tiriri ya iso falon nasa wanda yake a tsare sosai, komai neat yake, don tun shigowarsa garin mai masa hidiman shara da su mopping yana biyan sa every month mai suna Joy ya kira ya zo ya gyara ko ina da ina. Ledan take away ɗin ya janyo ya buɗe ya fara cin abin da ya siyo. Yana korawa da ruwan tea. Babban wayarsa da line ɗin MTN ɗinsa ke ciki ya fara janyowa don cirewa daga silent. Ganin miss call da yawa da message ya sa ya swipe lock ɗin ya fara duba miss call ɗin. Duk yawanci na Huda ne, domin ba kowa yake ba wannan line ɗin ba sai na kusa da shi sosai. Tsaki ya ja yana komawa kan message ɗin, shi ma duk daga gare ta ne, yawanci sai wasu na alert ne da suka shigo masa. Har zai fita sai ya ci karo da baƙuwar number. Ya shiga ya buɗe ya karanta saƙon ya fi sau uku. Wani murmushi na escaping akan face ɗinsa. Saving number ɗin ya cikin sauri ya shiga dialing number ɗin, bugun zuciyarsa na saiyawa. Har ya ringing ya katse ba a ɗaga ba. Jiya zuciyarsa ta kuntata, ya ajiye wayan yana ɗaukan sauran wayoyin ya cire su daga silent duka. Ko da ya kammala cin abincin ya kai fork ɗin kicin ya dawo. Kwanciya ya bisa doguwar sita yana mai kunna TV ya saita channel ɗin da yake buƙatan kallo. Sake ɗaukan wayan ya sake dialing number ɗin Naila yana mai sake gyara kwanciyarsa da kyau. Duk ya ƙosa da ɗauki wayan don bidiyo call ma ya kira don ganin kyakkyawar face ɗinta da ya fara missing gani tun kafin a je ko ina. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.